Ina gaishe da kowa bisa ɗaukaka da Ubangiji ya yi masa a cikin rayuwarsa. Da farko ina so don Allah ku yi sharing wannan saƙon domin ya kai ga 'yan uwanmu Musulmi da Krista a arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Ina so in tambaya kafin haka, amma dai na ce ina roƙon arziki da duk wanda ya haɗu da wannan bidiyon, Musulmi kake ko Kirista, ka yi sharing ɗinsa domin ya amfani mutanenmu a arewa. Ina da tambaya kamar haka, kamar yadda kuka na ajiye a kan sikirin: yaushe ne za mu yi hankali a arewa? Ko da shike bai rubutu ba, amma abin da nake nufi, ba na so in canza saboda babu lokaci. Yaushe ne za mu yi hankali a arewa? Shine abin da na so na rubuta. So ina fata za ku taya ni da sharing. Halin da muke ciki a arewacin Najeriya hali ne da dukkan mai hankali, duk wani mutum da Allah ya halicce shi da hankali, ya kamata ya ji tsoro. Ta kai ga a arewacin Najeriya har ana gwada mu a gaya hankalinmu yake. Misali, yadda ake gwada mu a gaya hankalinmu yake shine kwana-kwanan nan an sace 'yan mata a Kebbi. Waɗannan 'yan mata da aka sace su, sai Ubangiji ya ankarar da mutanen arewa. Suka tashi ba gudu ba ja da baya, masu rubutu suna yi, masu magana a social media suna yi, masu magana a mumbarin masallatai da mumbari na churches suna yi. Cikin ikon Allah sai gashi an dawo da wa'innan matasa 'yan mata da aka sace. To abin tambayar shine a nan, ta ya aka yi aka dawo da su? An kawar mana da hankalinmu da tunaninmu a kanmu kuma ƙalubalanci ya ne aka yi aka dawo da su, domin kawai an ga 'yan mata ne sun dawo. Ta ya ne aka yi aka dawo da su? Wanda ke nufin waɗannan mutane masu yin wannan mugun aiki akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninta da wasu daga cikin gwamnatin Najeriya. Amma da yawa hankalin mutanenmu kwata-kwata bai kai ba. Ana cikin haka, na sha gaya mana cewa za su zo da wani abin da zai ɗauke mana hankali. To ƙarshe dai sun san cewa mun san za su iya zuwa da wani abin da zai ɗauke mana hankali, ba su iya zuwa da shi ba, suka dawo da waɗannan 'yan mata kamar yadda muka gani a labarai. Ana cikin haka sai ga shi a arewacin Najeriya da muke fafutukan neman haɗin kai, da muke fafutukan neman ya za a yi a zauna lafiya, domin ta wurin zaman lafiya ne kaɗai za mu iya gane matsalanmu har ya zama muna tsira da rayukarmu da dukiyoyinmu da gidajenmu. So sai gashi Allah da kansa ya ɗauki ran bawansa, dattijon arewa, kuma mashahurin gawurtaccen malami ba ma a iya Najeriya kaɗai ba, a Afirka, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ni Kirista ne, ni Kirista ne. Na karɓi Yesu ya zama Ubangijina da mai cetona, amma waye ne Ɗahiru Bauchi? Sheikh Dahiru Usman Bauchi malami ne da dukkan ma'anan malami, shehi kuma a cikin addinin Musulunci, wanda ta dalilinsa mutane da yawa sun zama musulmai, ta dalilinsa mutane da yawa sun haddace Ƙur'ani, ta dalilinsa mutane da yawa sun samu falkaswa a cikin rayuwarsu da tafiyarsu na cikin Islama da Musulunci da kuma ma arewa da ma rayuwar duniya gaba ɗaya. Maimakon Ubangiji da ya halicce shi shine kaɗai zai shar'anta shi, mu kuma mu zama masu kyawawan zato a kansa, sai aka wayi gari mutanensa musulmai ‘yan uwansa wanda Baban babanka ma ƙila bai kai darajansa ba. Amma sai ka fito kana condemning ɗin wannan malami mai albarka, kana wulaƙanta shi, kuna tozarta shi. Wanda idan musuluncinku yadda kuke faɗa mana haka ne, gaskiya ne, mun ji yana cewa a cikin musuluncin cewa ka girmama furfura ko da furfuran kafiri ne. Wannan mutum ina ga in za a tsinci baƙin gashi a jikin shi ɗaiɗaiku ne, ko ma a samu babu ko ɗaya. Amma yau da kanku mun ga kuna wulaƙanta shi. Now, menene za mu ce dalili? Idan ni ne zan yi magana yanzu, na yi ta'aziyya, na ce Allah ya ji kansa, ya tausaya masa, amma in ni zan yi magana yanzu, me zan ce? Wani saƙo ne kuke so ku isar mana da mu Kirista? Mu Kirista, wani saƙo ne musulmi yake so ya isar mana akan mutuwar bawan Allah? Saƙon da kake so ka isar mana shine idan wannan malami da ya ɓata rayuwarsa tsawon shekaru har 98 ba a taɓa kama shi da wata magana da ake ce mata ƙarya ne gaya ba, ba a taɓa kama shi da wani lalata mabayyaniya ba. Duka abin da kowa ya zama shaida a cikinsa shine ya ɓata rayuwarsa yana koyon Ƙur'ani da koyar da shi, karantar da hadisan Annabi da koyar da su, da kuma yaɗa manufa irin na musulunci. Sai ka gaya mana cewa wannan mutumin ɗan wuta ne. Kai kana musulmi, sai ka bamu wannan labarin. To wane saƙo ka isar mana? Saƙon da ka isar mana, kana nuna cewa duka wannan abin da ake yi a musulunci da isar da saƙon da ake a musulunci ruɗi ne. Babu ceto kwata-kwata a cikinsa, kuma ba a yinsa a samu rahama.
Mun yadda.
Kuma tabbas mu mun yadda da wannan saƙon da ku kuka isar mana. Ko ba komai, wannan malami ya tsaya akan kariyar cewa Annabi Muhammad iyayensa suna aljanna, cewa ƙarya ne, ba sa wuta. Amma kuma musulmai sun ci gaba da faɗa, har ma duk wanda ya ce iyayen Annabi ba sa wuta, to kamar ya ƙaryata musulunci. Kuma Annabi Muhammad ɗin nan kun kira shi mai ceto. Mai ceton da duk ya kasa ceton iyayensa, ba mu ga ta yadda za a yi kuma ya ceci wani ba. In dai ni zan yi ceto a lahira, a tunaninka, ko abokina kake, ko mun abokantakanmu da kai, ko mun shaƙonmu da kai, idan har ka ga ban ceci iyayena ba, ba ka da hankali idan ka zo kai kana tunanin in cece ka. Now, a Kirista za su tambaye ni me ya dame.